Sakan mata za ta riƙe.
Za a gyara.
A gyara.
Za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Wata rana ne, ranar Alhamis, 8 ga watan 12, 2021.
Na'am.
Ina zaune a gida misalin ƙarfe 8:30 na safe.
Na'am.
Kawai akwai yarinya na babba da ta haihu, na ɗauko ta wankan gida, kwanan ta 19.
Na'am.
To ƙawata sai ta ƙwanƙwaso ƙofa, maƙwabta ce.
Na'am.
Ana ce mata Anti Biye. Sai ta ƙwanƙwaso.
A wace unguwai?
A Kinkinau GRA, Soba Road.
Kinkinau GRA.
Sai ta Daidai Soba Road.
Daidai wani layi? Soba Road. To.
Sai ta ƙwanƙwaso ƙofa, tana ƙwanƙwaso ƙofa sai na buɗe mata, sai ta shigo. Tana shigowa sai ta ce min gurin mai jego ta zo, ba guri na ta zo ba. Sai na ce ai dama na san ba guri na ta zo ba. Ita ce kuma kunun gyaɗa na kawo mata da ƙosai, ban ce ki sha ba. Na ce ai ni ma ba zan sha ba, amma kafin ta sha sai ta cinye tuwon da ta sa na mata. Sai na shiga falo na, na je na ɗauko tuwon, sai take cewa ai ko ba za ta ci tuwo ba tunda na kawo mata kunun gyaɗa. Sai na ce ai ko sai ta ci shi. Kawai sai muka ji wasu mutane an hauro, da yake gidan gate biyu ne. Muna da gate ta sama, muna da underground ne, muna da gate ta ƙasa. Ina ganin haka ita ma sai muka tsorata dukanmu. Da muka tsorata sai na maza sai na mai da ƙofa sai na rufe. Ina rufewa ƙofar da mai jegon take.
Misalin ƙarfe nawa?
8:30 na safe.
Na safe, ba ma na dare ba.
Ba na dare ba, na safe. Sai na mai da ƙofa na rufe da sauri inda take. To kawai sai kuma falo na sai na ga mutane da yawa suna ta shiga falo na. Suna shiga falo, wasu sun yan KADVIS haka da kuma yan wai sun ce dai civil defense ne.
Na'am.
Sai suka shiga falo na suka fara fito min da TV, fridge haka, kujeru na da gado na da suka fito da shi. Suka shiga kicin suna fito da shi, sai suka gama da falo na. Ba su ga kicin dai ba su fito min da tukwane haka da sauran kaya ba, fankoki na, TV stand ɗin falo ma ba su fito min da shi ba. Suna gama sai kawai suka dawo falon nan, sai na ji yana cewa ku buga da ƙarfi, ku buga da ƙarfi, ya ce gidan yake so. Yana ce inna lillahi wa inna ilaihi. Dan farko na ɗauka kidnappers ne, wannan tana baya na, shekarar ta 3 lokacin. Sai ta kankame tana iyo tana mama za su kashe mu, nace ba kashe mu za su yi ba Zara. Sai suka ce a buga, to kofan irin bullet room ɗin nan ne, sai na maza sai na ce bari in buɗe kawai tunda sun ce gidan suke so, sai na buɗe. Ina buɗewa sai ƙawata ta tashi ta ce haba bayin Allah, me yasa mutane suna zaman su a gida za ku zo ku fara fitar da su? Sai suka ce mu ma kotu ce ta turo mu, ba mu muka zo ba, kotu ce ta ce mu zo mu fitar da su a gida. Sai na ce me muka yi? Sai suka ce wai ana bin mijina miliyan 2. Sai take miliyan 2, kun san kuɗin fili a layin nan, bare ku ce ana bin shi miliyan 2 a ƙwace gidan nan. Sai suka ce su dai abin da aka ce musu kenan. To wanda suka shigo su uku sai sun fara za su fita da kansu, suka ce kai miliyan 2 fa. Suke tambayan wanda ta fara faɗa, wata mace ce ne kamar yan civil defense.
Waɗanda suka shigo tare da su ɗin.
Eh.
A wasu a Suka ce miliyan 2.
A cikinsu su uku. Suka ce Haba bayan Allah, mu ji tsoron Allah fa, mu ma fa wataran zai faru akan mu.
Allahu Akbar.
Zai faru akan mu wallahi zai faru akan kannan mu.
Kai!
Sai ya ce ni wallahi wanda ma ya fi ban tausayi, ku kalli mai jego can, ga jariri ya karama sai tari sai mura take yi. Ta ce ga sanyi kuma tsakani da Allah fitar da su za a yi. Ce ni gaskiya ba zan iya ba ni.
Wani bawan Allah ya faɗa haka.
A cikin su wallahi su uku. Ta yake cewa to ya zami? Sai na ce ba kun sani ba ku aka ba turo ku aka yi ba. Sai suka ce mu wallahi ba turo ni, kawai muna zaune a office ne aka ce wai kawai mu zo mu fitar muku da kaya. Sai na ce ku ci gaba da abin da aka samu. Sai suka ce shi wallahi ba zai iya ba saboda shi ma taran zai zo kan shi, tausayin ma jariri
Allah ya sa kina da lamban wayan bawan Allah nan.
Ni zan iya gane shi amma ban san sunan shi ba.
Na'am.
Sai ce shi wallahi tausayin me yake ji saboda jaririyar can ma wallahi sai sanyi take ji tana kuka. Sai makociyata sai ta karɓe ta sai ta goya ta. Tana karɓar ta ta goya ta sai muka fita, nace ce dan Allah ku faɗa inda za mu dinga aje muku kayan ku, saboda cewa aka idan muka zo ba saurare kawai mu dinga watsar muku da kaya. Sai na ce a ku ci gaba da abin da aka sa ku. Sai ce shi wallahi ba zai iya ba, mu dai faɗa mishi yanda zai yi. Sai na ce to shikenan, ku sa mana underground din, ku sa mana a gurin. Sai suka fara kai mana kaya, suna fara kai mana kaya, sai suna kai kayan, suna ta kai kayan ciki. Sai kawai da falon ƙarshe fa, da yake faluka uku ne, ni na two bedroom ne, sai falon tsakiya, sai na shi, sai kuma inda na sa ƙanina ne a gidan. Shikenan sai na ce to, sai yaro na sai ya shige ɗakin sai ya kulle. Suna gama sai suka ce gani ina da kaji, ina da kaya da yawa a gurin. Sai suka ce to wannan falon fa sun gama. Sai suka ce ai yaro ya shiga ya kulle. Suka ce a fito da shi, shi ma ai duka gidan za a karɓa. Sai na ce haba bayin Allah, ba fa gidan shi ba ne.
Shi Mijinki yana ina?
Gashi nan na zo da shi. Na ce to ai ba gidan shi ba ne wallahi, gidan Naja'atu ne. Ban ma ce mishi nawa ba ne. Na ce gidan Naja'atu ne. Sai suka ce su ba abin da ya sha musu kai, su turo su aka. Na ce wallahi Allah ba gidan shi ba ne. Na ce wallahi gidan Naja'atu ne. Don ban ce musu ma yana nan.
Ina mijin yake?
Sai na ce to shikenan. Sai muka tafi, suka tafa fara aje kayan a ƙasa. Suna fara aje kayan a ƙasa, sai suka kira suke cewa wai mun gama amma wani falo yaro ya shiga ya kulle. Sai suka ce ku fito da shi. To ƙanina ne a ɗaki.
Aje takardun a ƙasa ko a
Ƙanina ne a gidan. Sai na ce suka ce a fito da shi. To ƙanina ya fita, sai ya kira ni ke cewa me ya faru ne? An ce ga nan wani ɗan kadbis ya kira shi, abokin shi ne, sunan shi Isa, ya ce mishi ana ta fitar mana da kayan. Na ce wallahi miji ta ba abin da ya faru kenan. Ni ma ban sani ba, sun ce suna bin baban su miliyan 2. Shine aka ce wai a ƙwace gidan. Sai ya ce to ai ba gidan shi ba. Na ce kai ma ka faɗa. Ya ce to shikenan. An ce an fi fito mai da kayan shi. Na ce tabbas kai ma duk an fito maka da kaya, amma na ce a kai kayan mu underground. Suna can gurin gaba ɗaya, zan sai mu kwana a can, in ma sun riƙe saman sai mu kwana a can. Kawai sai suka gama, sai ce to ai mun gama kwashewa, ƙasa fa? Sai suka ce ai har da ƙasan duka gidan aka ce. Na ce duka gidan? Suka ce eh. Suka to in ce ɗaya ce to dan Allah ina za mu kuma ci gaba da kai muku? Na ce ku kai wajen ba komai. To akwai wani dan civil defense ne haka da bindiga a hannun shi, sai ke cewa me ya faru? Sai na ce ka ji wai an ce ana bin mu miliyan, wai ana bin mai gida na miliyan 2, shine aka ce wai a karɓi gidan duka.
Za a ƙwace gidan.
Yace duka gidan nan? Yace eh. Yace ku yi haƙuri, akwai Allah. Na ce baka sani ba ka zo? Yace shi bai sani ba, kawai an ce mai ya zo
Tare yake da su kenan.
Tare yake da su duka fa, tare duk wanda suke tare sun ce wallahi su ba sani ba, kawai su kiransa aka. Sai na ce to shikenan ba komai. Sai na kira shi yana Maraban Jos, ya tafi Birnin Yero. Sai na ce Abbas me? Ya ce na'am. Na ce ka zo ka ji me ya faru, wai gida an zo an ce ana ta fitar da mu, ana bin ka miliyan 2. Kada kes ɗin Musa Kitan nan ne. Sai ne Musa wannan sojan nan sai ya ce subhanallahi, shine za a ce a karɓi gidan saboda kes ɗin ai sun san ba ni na ci kuɗin ba, wallahi sun san ni shaida. Na ce to tsakanin da Allah zuga shi suna ta fitar da mu. Sai ce ga nan ga nan, kafin su ga zo sun fita sun gama suna tafiya. Shi kenan. Sai na ce to yana zuwa sai ce bari ya je aike suke yi, bari ya je gurin lauyan shi. Yana zuwa gurin lauyan shi zuwa azahar sai ya dawo, sai yake ce mana mu yi haƙuri mu tafi kawai gidan mu tafi, amma za su je kotu, za su koma kotu gaba ɗaya sai su ji tunda sun riga sun rufe gidan. Sai na ce mushi to. Sai na tafi gidan ƙanwata. Ina tafiya gidan ƙanwata kwana na 6 shiru, kwana na 6 shiru. Sai na ce Abbas mai ya aka yi ne? Ni na ji shiru har yanzu. Sai kike ce mun ai sun je an komar da kes inda dama ashe lauyan shi ne bai da wannan lauyan shi ne bai da lafiya. Ya gaya musu ya ce bai lauyan shi ba lafiya, kuma prosecutor ya rubuta, amma shi ne suka yi koran haka. Amma da aka je aka ce musu ai lauya bai da lafiya ne, sai suka mai da kes ɗin. Sai na ce to ni ina ruwana da kes ɗinka? In kes ɗinka ake, ni gida na wuri, ni na sai gida, ni na sai fili na. Ce ya za a ce kuma a zo a ƙwace mu? Sai ke ce mu ki yi haƙuri, amma dai ya ce in Allah ya yarda ba matsala. Sai na ce mishi to shikenan. Ran da aka shiga kwana na 6 sai aka ce, na ce to aka sai lauyan ya ce to a rubuta a kai cewa a tafi da certificate ɗina da komai, certificate ɗina da na siya na Makarfi. Ya ce duk a tafi da shi a nuna ma kotun da ta siyar, wai kotun Magajin Gari. Sai na ce to shikenan. Aka harhaɗa takarduna, sai lauyan shi sai ya kai. Yana kaiwa sai Nuhu Falal ya dinga kora yana ci ba ruwan shi.
Waye Nuhu Falalu?
Wai shine alƙalin Magajin Gari, wai shine ya saida musu gida. Ya ce shi ba ruwan shi, shi a fita a bashi guri. Sai na ce to yanzu ya ake so na yi? Ya ce shi ba shi ya saida gida ba, shi ba ruwan shi, ka a shafa mishi. Na ce to ni gaskiya na gaji, ni ban taɓa kes da wani ba. Na ce kuma akai akan miliyan 2, kila ma ba kes ɗinka ba ne, tunda na ga takardar da suka manna sun sa wai Y62 Sobaro GRA. Sai na ce ni kuma kaga namu Y52 ne. Na ce ni fa zan koma gidana tunda sun rufe gidan, ashe sun ba 'yan Kadbis ajiya. Sai na ce ni zan koma. Sai ya ce to shikenan, bari ya tambayi lauya. Ana tambayi lauya, sai lauya ya ce ai za mu iya koma tunda an mai da case kuma sannan ni
Shi abin da aka rubuta Y62.
62 aka rubuta.
Ku kuma lamban gidanku Y52.
Ne. Sai na ce wallahi ni dai Eh, mu kuma 52.
Y62. Ku kuma naku Y52.
Eh, haka.
Na'am.
Sai na ce ni wallahi komawa zan yi. Sai ya ce to shikenan, bari mu gani. Shikenan da daddare sai ya ce eh, za mu iya koma. Lauyan ya ce za mu iya koma tunda Sunan shi Barista Ibi, shi lauyan shi ne, ni tunda ba ni ke case ɗin ba.
Me sunan lauyanku? Ranki daɗe. Kina da minti 2 ki ƙarasa labari.
Akwai da
Amma anya wannan mijin naki ba shi ya haɗa baki da su ba?
Tsaya ka jirin kar daɗe.
Ci gaba da bayani.
Kai maka.
Minti 2.
Minti 2.
Riƙe. To minti 4.
Akwai saura da yawa. To shikenan, sai na ranar kwana 6 na ce zan da ina da, sai na cimma 'yan Kadbis da yawa. Sai suka hana mu shiga, wai ba za mu shiga ba. Na ce a ba za mu shiga ba, har na buɗe. Dama makocin mu ya ce mu kai kaya gidan. Ina buɗe gida na kwashi kayana da katifu haka da tukwane na da gas ina silinda, sai na ɗauka, sai na ce ba zan yi amfani da shi ko saboda safe haka. Kawai sai can aka dinga sai ga 'yan Kadbis sun kai mota 5 suka zo suka dinga wai wallahi Wallahi na fef 5 haka suka yi, wai wallahi ba zan shiga ba, wai mu barayi ne, an ba su gadin gida, na zo na shiga.
Mota 5.
Na ce gidana ne, wallahi gidana ne. Sai suka ce wallahi ba zan shiga ba. Sai na ce to shikenan, tunda ba zan shiga ba, faɗa dai ban san inda aka yi ba. Sai ga 'yan wannan Gidan Gayu suka zo. Suna zuwa sai na an ce za a tafi da babansu da ƙanina. Tunda shi nake zaune da shi a gida, eh, da kuma ƙanin shi.
'Yan sandan gidan Gayu.
Sai aka ce za a tafi da su da shi Isa ɗan Kadbis ɗin nan. Aka ce za a wuce da su. Na ce to shikenan. Sai makociya ta ce to shigo shigo ga mai jego, saboda ga jaririya sanyi, ku shiga sai ku kwanciye ku ana. Sai na ce mata to. Muka shiga dai bacci.
Me suna maƙociyarku?
Sunanta Na'ima.
Na'am.
Maman Isan ake ce mata. Sai muka shiga gidanta. A gidan da muka kwana shiru shiru muna zaune. Har ƙarfe 1 dare sai ya kira mu, sai muka ce lafiya? Sai ce gashi nan dai an tura su kotu, an ce su tafi kotu ranar Monday, tunda ranar Alhamis ne. Ko wasu su je su ce gidan da suka siya wasu sun ce nasu ne, mu kuma mu je mu ce muna zaune a gidanmu, an buɗe mana gida, kuma gashi an cire mana gida, ga namu ne. Sai na ce to shikenan, Allah kai mana. Sai ce amma da safe zai zo ya mana bayani. Da safe ta ba mu abun karya haka, sai na ce ni ba zan iya sha ba, ina dai zuwa mama Isa. Sai aka ce ga baban su ya zo da kanin shi, tunda dama sun motar shi ya ce ba zai aje a nan ba, gara ya je inda kanin shi yake haya ya je ya aje a can. Suka tafi da kanin shi da kanina, suka je ya aje kanina ma ce ya kwana a gurin kanin shi. Da safen da ya kai motar, yana zuwa sai ke ce mana kin ji, kin ji abin da aka ce, an ce a tafi kotu. Yana ce to Allah kai mana rai. Nace in ba yanzu ina za mu? Sai ce ku tafi ko gida ne. Sai na ce mishi to shikenan, idan aka je kotun ran Monday duk yanda aka yi, inda za a gidan kanwata nake. Na ce to shikenan. Kawai muna tsaye sai na ga wannan mai wanda ya suka zo ranar da aka fitar da mu, an sa wai ban malla a jikin motar. Yana ce Abbas mai, Abbas mai, ka duba motar nan da ita aka zo aka cire mu ranar. Sai ya ce to bi mu bi su. Sai muka bi su.
Lambar motar shi ne wai ba malli?
Wai ban malli kawai aka sa a motar. Sai muka bi su da sauri, sai ya dangara ta underground din gate din kasa, sai ya tsaya. Da ya tsaya ya ki wucewa. Shi kuma sai baban sai ce ni muna tsaye mun daɗe. Sai baban sai ce bari in ji masauri na ji ni in je wurin lauya in ji yanda aka cin da gashi sun zo. Sai na ce to kai sauri. Yana tafiya kawai sai muka ga ya ciro kafa ɗaya ya mai da ɗayan yana ciki. Shiru shiru bai fito ba. Can muka tsatsaya har da ƙanina da ƙanin shi muka
Irin abin nan da basawan India suke yi.
haka yayi. Muka ki tafiya dukan mu, muna kin tafiya dukan mu. Sai ya ce wai mai sai tsaya da ya ga ba mu tafi ba.
Kin gane shi? In kika ga shi wai ba malli za ki iya gane shi?
Sai ya fito. Ai zan gane shi.
Ta.
Shi kenan sai ya ce ya ki tafiya kawai, yana fitowa sai ya yi waya, yana yin waya sai wannan yan karbis ne suka fito, sai suka buɗe gidan. Suna buɗe gidan sai muka ga ya shiga da wasu mutane da kaya a buhu. Suna shiga sai muka ga kawai sun bau sama suna ta ciccire kwana. Suna buge
Ki magana da abin magana, in ba haka ba duniya ba za ta ji ki ba.
Suna cire winduna, suna cire ƙofofi da winduna, suna ciccirewa. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce dan Allah ku yi haƙuri, mai maka muku za ku dinga cire mana windo da ƙofa? Suka dinga cire kwanan sama, duk na yi mun yi hoton, kanina yana dan Allah ku yi haƙuri.
Ina hotunan suke?
Duk mun tura ma dan hajiya.
Hajiya, in kuna da hotunan nan ku tura mana magani.
Muka ce dan Allah ku yi haƙuri, ku daina cire mana window. Sai suka ce wai wallahi ba za su daina ba, ai sai mai gidan ya zo. Nace to waye mai gidan? Wai mun tare mana. Sai nace ai ba mun tare ba ne mai gidan, ni ce mai gidan. Sai suka ce wallahi. Nace to ku ban katifuna da kayana. Wai ai ni barauniya ce, wallahi ba za su bani ba tunda na shigo na musu sata. Sai nace satan me na muku? Kayana fa na kawo kawai ka ce wai barauniya, wai an ba su gadin gida, na zo na buɗe na shiga. Sai nace to shikenan. Suka gama ciccire kwanoni da winduna. Nace to shikenan. Sai na koma gidanmu. Ina koma gidanmu da iyayena, na kwashi yara duka da mai jegon muka tafi. Muna tafiya kwana ɗaya, biyu, uku, shiru. Sai ya ce na ke ce zai je ya gaya ma lauya. Sai na ce to. Sai irin wanda muka zauna gidan haya sai ta zo, tana zuwa zumin jaje, sai suka ce mun Najatu akwai wannan yadda tana auren alƙalin alƙalai, kin san me, ki je gurin babanmu, idan kika je wallahi zai kai ku gurin alƙalin alƙalai, sai a fita a karɓo muku wannan Eh, am Abdurrahman ba.
Alƙalin alƙalan jihar Kaduna? Na'am.
Ali Abdurrahman. Sai na ce to shikenan Hadiza. Sai ta ce mu ki je. Muka je wurin baban tare da shi, sai ya ce mu dawo. Shi ma haka aka mai a gidan shi, sai da ya appeal Allah ya mai da shi. Mu je, muna zuwa sai ya ce zai haɗa mu da shi. Sai ya ma alƙalin alƙalin, kafin waye ma alƙalin alƙalan magana, shi lauyan sai ya ce a je gurin alƙalin alƙalan. Suka tafi tare, suna zuwa shiru shiru ban ji wata magana ba. Sai ya ce mun wai ai, na ce baba su mai baba ku je gurin alƙalin alƙalan ba, tunda ni ranin ban da lafiya ban je ba. Sai ce ai ko sun je, amma wai ya ma barista magana ya ce wai ai yana suna da number shi, sa neme shi. Na ce wani irin magana ne wannan wanda kake nema, ai kai za ka je. Sai ce wai ya ce ai zai neme shi. Na ce to shikenan. Shiru shiru dai ba su je ba. Sai na ce, sai aka ce min wai
Maƙociyarku ta so gobe ta hanyar surukin alƙalin alƙalai.
Eh, wanda muka zauna gida ɗaya.
Shi kuma lauyan shi kawai ya ce ya ce kawai ya aje.
Sai ya ce wai ai yana da number shi. Wai ai yana da number shi. Wai a kira shi mana.
Wata kusan fa tafi wata kusan.
Wai a kira shi mana, an kira shi ai zai
Yanzu da a ce an bi ta hanyar wannan surukan da watakila ba ma watakila ba, da ya fi sauraron su. Ci gaba da bayani.
Shikenan, sai aka yi haka, sai na ce to shikenan. Sai aka ce, suka ce ai Dahiru ne wai judgment din. Na ce Dahiru? Aka ce eh. Na ce to Zikifil kai shaida na, nace eh. Ce to mu je wurin Ɗahir sai in gaya mishi shi ba gidan babansu ba ne, tunda kai ka sha mu muka sha wahala tare gidan. Ya ce mun gaskiya. Nace ka zo mu je wurin Ɗahiru. Sai wata ma da muka zauna sai ta ce ai ko za ta mun hanyar wata Fatima ta san Ɗahiru inda aka mai da shi, amma an mai da shi yanzu riga ciki. Sai nace to shikenan mu je.
Shi alƙali Ɗahiru.
Shi alƙali Ɗahiru. Aka wai da kai mu gurin alƙali Ɗahiru. Ana kai mu sai nake ce mu take ce ka san case ɗin? Sai yake cewa ya san case ɗin, ba Getsa ba. Sai aka ce eh, case ɗin Getso. Sai ya ce to ai na san case ɗin. Sai ce to me ya faru? Sai yake cewa, sai nace to ai an rushe mana gida, sun zo su rushe mana. Ce rushe gida? Na ce eh. Ya ce shi wallahi ba ruwan shi ba, shi ya saida mana gida ba, shekarar shi 3 kenan da barin magajin gari. Sai nace to sun ce kai ne. Sai ce wallahi shi ba ruwan shi. Sai ce to an ce amma kai judgment ka ce shi zai biya kuɗi. Sai na ce da haba ranka daɗe, ka yi haƙuri, ba wai wani magana zan gaya maka ba, amma tsakanin da Allah shaida ya taɓa biyan kuɗi? Sai ce ni na ce zai biya kuɗin dole saboda yana da abun biya.
Ranki daɗe. Shaida na biyan kuɗi.
Sai haka na ce mai da sai ce
A'a, ke kin ce shaida baya biyan kuɗi, ni kuma ina gaya miki shaida na biyan kuɗi.
Ni ai ban sani. Yawwa. To sai ya ce mu eh, shi ce saboda yana da abun biya.
Shaida na iya kai ka ya zirma ka a biya kuɗin su raba. Kai kana ganin shaida ne, baka san shege ba ne.
Tabbas.
Ci gaba da bayani.
Sai ce ai saboda yana da abun biya shi yasa ya ce ya biya. Sai na ce habaran kai daɗe, dan yana da abun biya sai ka ce shi zai biya. Sai ya ce mun ai da nake a gaban yan wan shi na case ɗin. Sai ya ce mun wai da biyu na case ɗin saboda wan shi mun yi takarar neman aure tare, shine sai wai ya kasa ni, da ya kasa ni shi yasa na mishi haka tsakanin shi da ɗan uwan shi.
Shi alƙali
Shi alƙalin Ɗahirin wallahi haka ya ce min ranka ya daɗe.
yake gaya miki. To ni so nawa ana kasa na aure ban yi komai ba.
Haka ya gaya mun. Wai wan shi wai sun yi takarar neman aure, shi yasa wai wan shi ya ce da biyu ya mai saboda wai sun yi takarar neman aure tare shine ya kasa shi.
Ranki daɗe. Ba a jima ba akwai wata gurguwa da na son aura aka kasa ni a Kano. Mai nayi?
To shine sai ce shine wanci ya ce haka, amma an gaya mai gidana ya je ya nemi haƙƙin shi.
Sai dai danna ƙirji kawai na yi
Sai na ce to zan gaya mishi insha Allah. Sai na ce me zan faɗa? Sai ya ce gidan haka yake ba ma ɗauka underground.
Yanzu gidanku kenan, yanda gidanku ya koma kenan. Yanzu haka ina zuwa. Yanzu an shiga gidan naku?
Ba su shiga ba, amma sun rurrusa shi ne ranka ya daɗe.
Yanzu me ke tafe da ke?
Ni abin da yake tafe da ni, dan Allah ya karɓo min haƙƙi na, wallahi na sha wahala a gidan ranka daɗe, ban ma gama bayanin ba.
Za mu kwana nan ne?
Ya haƙuri.
Ko na yi laifi da na kirawo ki? Kar ke kawo min wannan fa.
A'a, ba kai ba. Ya haƙuri to.
Yanzu nan sai in ce ki fita.
Ka yi haƙuri.
Bayani ke so ki yi ko haƙƙin ke so a bi miki?
Ina kawai nake so.
Shekarun ku nawa da yin aure da bawan Allah nan?
Shekara 29, 31.
Kuka yi aure.
Eh.
Eh, mai gida, sunanka?
Sunana Mukutar Yakubu Getso.
Ba mu labarin abin da ka sani akan abin da ya kawo har aka ƙwace gida.
Akwai shekara ta 2015 wani soja ya sai floti. Da ya sai flotin kuma a wannan lokaci ni ina harka property kuma ina da sarauta a gundumar nan Kinkinau GRA. A wannan lokaci Jaruman Kinkinau.
Me ya sarautarka? Na'am.
So a wannan lokaci shine sai su 'yan sandan suka zo.
Da ya saya fili sai me ya faru?
Abin da ya faru shine lokacin da ya sai wannan filin sai aka samu matsala, kuma ba ni na sai da filin ba.
Ina zuwa.
Na.
Me ya haɗinka da sojan?
Soja akwai wani mai yin diga ya kawo shi waje na ko kuma wakilansa suka zo suka nemi fili. Digan da ya kawo sai ce to ni ba ni da fili yanzu a hannu, amma akwai flotin Babalele wanda ka je kai diga. Sai aka yi magana da shi zai za su da wani plot.
A taƙaice dai kai ne kai silar sayan fili.
Na. Na. Ba ni bane ba akar makallan. So akwai su Na.
A jira malam. In matarka bata so a fuskanci gaskiya ba, wannan son zuciya ne irin na mata da mutum. Mu nan za mu gaya maka gaskiya ne.
Gaskiya. Na.
Soja ya zo neman fili zai saya. Ai kamar wannan wani bawan Allah da na ja a jika riƙon amana, wani an ce mishi Bello Bega. A lokacin kafin lokacin da Bello Bega ya zo gurina, in ya shiga nan sai kun toshe hanci saboda wari. Ƙazami da ƙiƙi, jahili, amma ya ɗan iya gini. Na ɗauki amana na bashi. Wani lokaci yana min aiki, ina iya tura mishi miliyan 50, miliyan 100.
Sai yadda ya yi mun lissafin abin da aka kashe, kuma ba zan sake cewa a bibiye abin nan ba. To ka san su masu biye-biyen malaman tsubbu, in kana tausaya musu, har da matan aure da mazaje ma, in kana tausaya ma biye-biyen malaman tsubbu da bokaye, shi yana ganin maganin da ake yi ko asirin da ake yi shi ke sa yake juya ka. Haka ya zo shi ma ya ci amana. Ina nan ranar da za a kamo Bello zai gane kuransa. Abin da ya sa na ɗauko wannan zancen, ina son ka faɗi gaskiya ne tsakaninka da Allah, mu san makamar wannan.
Gaskiyar bayani.
Tsaya! Soja ya zo yana neman fili, in ji shi, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Walado mai diga, ko waye mai diga?
Iliya.
Iliya mai diga ya zo ya same ka a matsayinka na wanda ke harkan filaye da gidaje.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Ka ce da shi ai akwai filin wane ne?
Baba Lele, kusa da gidan Abubakar ofisa.
Wanda shi mai diga ya je ya yi diga.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana ka san ainihin tarihi da kuma asalin wannan fili kenan.
Ƙwarai kuwa.
Jama'a, mu fahimci juna don Allah.
Haka yake.
Babu kwane-kwane nan.
Ƙwarai kuwa.
Ka ɗauke su ka kai wannan fili ko ba kai ba?
Na ɗauke su na kai su wannan fili, kuma an yi ciniki.
Nawa aka tsaya?
Abin da aka yi ciniki 2,150,000.
Wane ne ya sai fili?
Wanda ya sai fili shine Colonel Awal Abubakar.
Colonel Awal Abubakar.
Yawwa.
Ya zo ya sai fili.
Ya sai fili.
Ya biya?
Ya ba da shiga ciniki.
Nawa ya bada?
Ya ba da miliyan 2.
A'a, nawa cinikin fili?
2,150,000.
Jama'a, ku tsaya don Allah.
Eh. Eh, ya biya.
Idan muka yi ciniki da kai miliyan 1, na ɗauko 20,000 na bada, na yi mene? Na ɗauko 50,000 na bada, na ɗauko 100,000 na bada.
Shiga ciniki.
In har zan bada naira 800,000, shigan ciniki ne?
Gaskiya, gaskiya ne.
Kai, yallaɓai,
So A yi haƙuri.
ka kiyaye ni.
Akwai bayanin da ban karasa ba ne. Wannan takardar ta sale agreement ce, saboda akwai cikakken bayani da zan yi.
Ai cikakken bayanin shine kada mu ɓata ma juna lokaci.
Eh, ai a gurguje insha Allah zan yi cikakken bayani.
Na tambaye ka.
Na.
Da ka je ka nuna mishi wannan fili.
Na.
Aka yi ciniki.
Na.
Aka yanke hukunci akan ciniki akan miliyan nawa?
2,150,000.
Sai ya bada nawa?
Ya ba da miliyan 2.
Jama'a, shigan ciniki ne?
A ya biya.
Nawa ya saura?
Gaskiya kaɗai 100,000.
Kai, daga wannan bayanin mutane za su fahimci akwai wani abu.
Akwai ƙarashin bayanin da zan yi da za a iya fahimtar inda aka sa gaba.
To ci gaba.
Yawwa. So a wannan lokaci da su da ya bada wannan kuɗi, sai shi wanda ya saida da Babalele Muhammad da filin sai ya ƙara kewayawa, sai ya saida flotin. Da ya saida kuma gurin kusa da gidan Abubakar ofisa ne, wanda yake yanzu a zaune a nan a Kurin Mashi, TCO ne yanzu a wannan gurin. So da aka yi wannan shine sai soja da ya turo yaransa suka bubbuge wannan katanga. Sai aka yi magana post CID NS office kenan. To a wani lokaci shine aka kira mu da ni da wanda ya diga da wanda ya kawo su. A lokacin suka tsare mu har da Babalilan. Da suka tsare mu a wannan lokaci shine suka ce to an musu banna na wannan katanga. Suka ce mota na ba zan tafi da ita ba sai na gama gyaran wannan katanga. To bacin washe gari su Post CID.
Suwa suka kai ka ƙara?
Su Na.
Shi ɗaya. Shi wanda ya sai fili miliyan 2 da dubu ɗari, shi kanar ne ya kai ka ƙara ko wanda aka sake saida musu fili?
To ni kai na a wani lokacin gaskiya ban ga wanda suka ƙara ba, amma shi wanda ya sake saidawa ne muke da tabbacin cewar shi ya Na.
Jira. Shi wanda ya sake saida fili shi ya kai ka ƙara state CID?
Su wanda ya saya a hannunsu, wanda ya sai da floti sau biyu, wanda ya saya da Babalila, wanda muka yi dillancin cewar ya sai da filotin.
Jama'a, kuna fahimta abin da yake faɗi? Yalla bai.
Na'am.
Shi kanar wane?
Na'am. Kadal Awal Abubakar.
Shi ya sai fili.
Shi ya sai fili.
Miliyan 2
da 150,000.
Da 150,000. Ya ba da naira miliyan 2.
Eh.
Ka ce kuma ya ba da kuɗin shigan ciniki. Na ce maka ba haka ba ne.
Zan ja magana ka ce a'a, akwai bayanin da za ka yi wanda za mu fahimci abin da ake faɗi.
To ai
Sai ka zo ka ce shi wanda ya sai da fili ya sake saida ma wani fili, wa'yancan suka zo suka yi katanga. Shi wannan kanar ya zo ya bubbuge katanga.
Ƙwarai kuwa.
Aka zo aka kai ka police station, aka ce ba za ka tafi da motar ka ba sai ka gyara katanga.
Ƙwarai. Haka.
Duk mai hankali ya gane cewa ba kanar ne ya kai ka ƙara ba. Wa'yanda kuka sake saida musu fili, domin ka daina fidda kanka da hannunka dumu-dumu a wannan magana.
Akwai ƙarashin bayani da zan yi da za a fahimta.
To jama'a, na ba shi minti 5 ya ƙarasa bayani.
To masha Allah, saka Allah, na gode. So da aka na je na gyara mota, da na gyara katangar da aka rusa, suka bani mota na. Batun sun bani mota na, sai suka kai ƙara nan Gidan Gayu Division. Suka kai ƙara Gidan Gayu Division, sai suka nemo wanda ya sake saida sau biyu, shine wanda ake da Musa Kito. Da suka nemo shi, sai ya zo, sai suka samu wani flotin, suka ba wai wani floti wanda yake mai lamba 1 a kan Road BC a nan Kinkinau. Wanda yake su 'yan sanda ɗin su ne suka ɗauki takardar ta fili flotin, suka je suka bincika a land tun tana land kafin Kargis. Suka bincika, suka ce guri janu ne. Suka ɗauki wanda ya sai da guri, shine Abubakar Muhammad, kamar yadda wannan agreement ɗin yake. Kuma su 'yan sanda ɗin still dai su ne suka yi shi wanda ya shaida ya wannan rubutun, shine IPO ɗin case ɗina da aka zo aka kama ni. Da aka kama ni kuma ban ba da statement ba, na ce ya za a in shaida ciniki kuma a ce sannan a ce kuma na zo ni ne za ka zo a ce an yi karata. To shine daga nan shine aka tura mu kotu. Kuma kotun da aka tura mu ban ansa wannan magana ba. Kuma bayan ban ansa ba, shine sai daga baya suka dinga ci gaba da case ɗin, suka da kotun Magajin Gari. Eh, kotun Magajin Gari. So da aka tura mu, shi wanda ni kadai a nan, ni kadai suka kai, da suka kai ni kadai, kuma lokacin da suka
Aka kai ka tsaya, tsaya, aka kai ka ana tuhuman ka kan me?
Ana tuhuma na akan na sai da wannan floti, na saiwa da shi Abubakar Muhammad floti. To a wannan lokacin da aka kai ni ban ansa wannan magana ba. Har aka ci gaba da yin bayani.
Barista, da baka ce da shi komai ba, ya gama.
Yau.
Kar ka ce da shi komai, ya gama.
To. Aka ma shi wanda ya yi wannan rubutun, Abubakar Muhammad, sun zo police station din dukkaninsu. Babalila ya zo, Musa Kito ya zo. Shi Abubakar Muhammad din da yake shi Musa Kito shi ya kawo shi akan cewa wannan fili nashi ne, ya ba ya floti guda biyu a Mahuta. So da aka ba shi, shi ke ba an kammala komai, sai daga baya aka zo aka ce a ai guri ma shi ma wani din ba nashi bane. To daga nan shine dai case din ya dawo, suka kai EFCC, aka yi ta magana. Shi wannan Abubakar police ne wanda yake shine DCO na na Kurmin Mashi.
Ka riƙe abin magana da aka daina yawo da shi.
Yawa, na Kurmin Mashi. So abubuwan da ya faru kenan. Kuma ni na yi imani in na ci kuɗin nan zan biya.
Ka gama bayani?
Eh, na gama.
A cikin bayanan da kai ga baki ɗaya, a ina ne ya nuna miliyan 2 da ya biya a kan cinikin 2,150,000 ya zama shigan ciniki?
Na. A nan ne ya nuna nan ga 2,700,000.
Mu takardan wannan, 'yan damfara ma suna rubuta takarda. Ranka ya daɗe, bayani ne ya fito daga bakinka.
Na.
Muke son ga gamsar da mu. Ita wannan matarka ce.
Ƙwarai.
Duk abin da ka gaya mata, in ta ga dama ta ɗauka.
Na.
Ranki daɗe, in za ki tsananta bincike, in ta ɗauro ya ba da takardun gidanki. Ku ba ta abin magana.
Assalamu alaikum, ranka dai da takardun suna nan, bai bada ba.
To yanzu dai ina ganin wannan ƙorafin mu ƙyale su su tafi abinsu.
Yi haƙuri ranka.
A'a.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ai mama
Ka yi haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri dan Allah.
Abba. In kika gama magiya sai ku tafi. Ba kowane ƙorafi aka kawo mana nan muke iyawa ba. Da abin da za mu zo mu sa baki mu ji kunya daga baya, gara a ce mun gaza. Yawwa.
Tun da ke maman mamana kakata, ana son ki fahimci abin da ke tafe.
Zan fahimta ranka ya daɗe, wallahi zan fahimta, wallahi zan, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi zan fahimta, dan Allah ka tausaya min, wallahi na rufe, ka yi haƙuri.
A'a, ai yanzu ni na haƙura, ai ba zan ƙara gaya miki wata magana ba, insha Allah. Ban tausaya miki ba na fito, ba ku riga ta zuwa ba?
Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, zan fahimta, na yadda, to na yadda, wallahi na yadda.
Ai fahimta kenan, mun haƙura da wannan ƙorafin dai, mu dai ya fi ƙarfin mu.
Dan Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, dan Allah, ba dan ni ba, dan Allah, dan Allah, dan Allah, ba dan ni ba.
Ai haƙuri zaki ranki daɗe. Malama, kina bani haƙuri akan me? In zo in gama sa baki in ji kunya wata ce a nan baya.
A'a, wallahi duk abin da ka ce ranka ya daɗe na yadda.
A'a, ba ke bane ba. Ai ba magana ana bani haƙuri ina ƙara fusata ba ne. Tsakaninku da Allah, ba son zuciya ba. Duk wanda ya sa son zuciya ya goyi bayana, Allah ya isa, ban yafe ba. Duk wanda ya sa son zuciya ya goyi bayan su, Allah ya isa.
Gaskiya.
Shin a maganganun da bawan Allah nan ya faɗi akwai gaskiya? Akwai abin da ya ɓoye mata.
To ranka ya daɗe, ni a binciken mun shi.
A'a, ba za mu bincika ba, tun da dai so uku ina ƙoƙarin in nuna miki abin da ke tafe, kina nuna min a'a.
Dan Allah ranka ya daɗe.
To ni ba zan zama shaiɗanin da zai shiga tsakanin miji da mata ba.
Ina wallahi na ranka ya daɗe, wallahi na yi haƙuri, a binciken mun shi.
Tare na ganku, tare za ku koma ku je ku ci gaba da rayuwanku.
A'a, dan Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ka bincike shi, dan Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri, ka binciken mun shi.
Insha Allahu rabbi ta'ala ba zan yi kes nan ba. Ai haba, ke gama.
Na yi haƙuri, na yi shiru.
Barista, an sha abin magana kai mana shimfiɗa a ina.
Barista, dan Allah ka duba rekod ɗin ka gani. Dan Allah.
Mijinki ya san duk abin da ke faruwa, ka riƙe takardanka.
Rike takardar.
Kuma kar ka tambaye shi komai, kawai abin da ka fahimta akan kes ɗin ka yi bayani. Mamana, ki yi bayani. Hankalinki baya nan don Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Baiwan Allah. Ki tsaya, bari ki ji. In kika zo inda kike neman taimako ko inda kike so a miki gaskiya, kuka ba ne sa, amma nan adalci ake. Su ma da ba zo ba dole mu musu adalci. Ko ba kukan ki ba ne zai sa kwana. Kin gane ko? A taƙaice abin da ake so ki gane, mijinki ya sa ku a wannan rigima. Kuma duk kesin da ya san komi.
Kuma da ya fito fili ya nuna mana a lokacin ne za mu tsaya mu ce to miliyan 2 da gida.
Ya san komi, yes. To.
A gaskiya bai kamaci a ce an ƙwace wannan katon gida akan miliyan 2 ba. Kaga muna da mashiga da za mu shiga magana. Amma a'a, mutum ya baka miliyan 2 a cikin cinikin 2,150,000, wai ka ce ya biya kuɗin shigan ciniki. Kai, kai jama'a, ai tashi za ku yi ku fita.
Kuma sannan bari ka ji, ka gane malam?
Yanzu ku nemo 100,000 ku ba ita wannan daughter na. Mama, wallahi tallahi ba za mu yi kes nan ba. Ki yi haƙuri.
An rantse ki je ki zauna can.
Ba zan yi azumi ba.
Mun an gama za mu ganki. In an gama za a ganki, za mu ganki an gama.
Duk wanda zai zo nan, up, up. In kin gama kiya tashi, mu da muka gama su suman ƙarya ma. Ni da ke gani nan tsohon kwano ne. Ba a mun wannan abin. Abin da ke kashe mu a arewa kenan. Son zuciya da rashin son gaskiya a wasu ɓangarorin. A'a, tun daga farkon magana, malama za ku mun shiru ko yaya? Tun daga farkon magana ka fara cewa mutumin da ya sayi fili 2,150,000 ka ce ya ba da kuɗin shigan ciniki nawa? Miliyan 2. Shin in ka iya rena matarka wayo, tana zaune a kan abin da ka shimfiɗa mata, mu za ka kalle mu ka rena mana wayo ne? Ban san shekarun shi ba, amma ko da zai girme mun ba da yawa ba. Ko da zai girme mun, ban yi tsammanin ya yi 60 ba. Ba komai, tuntuɓen maganan ma zai dawo. Muna iya fa, in ba za ku bari mu ci gaba da shirin ba sai a tashi, babu dole. Ba aikin gwamnatin ƙaramar hukuma ba ne, ba na jiha ba ne, ba na tarayya ba ne.
Ai ranka ya daɗe ya kila a buɗe layi mutane su ji me za su gaya mishi.
Akwai wani magana da ya yi.
Dan hajiya, ku zo ku bani layi sai a buɗe, tunda barista ya ce a buɗe. Ni yanzu wasu sai su ga baƙi na.
Ya yi wani magana.
Ha, ordinary baka da tausayi.
Ni ban iya kwana-kwana ba ne. In za a yi a yi, in ba za a yi ba a bari. Yes, mama na, ina jin ki.
Akwai wani magana da ya yi, ya ce wai an ba shi sammaci zuwa kotu, shi bai amsa sammacin kotu ba. To dole kotu za ta yanke hukunci in baka je ba. Kenan kana sane cewa idan baka je ba ka ba da gidan nan da kake ciki, ka san cewa maganan gidan ake ciki.
Ku rubuta min lamba. Mama na.
Na'am, baban.
Yana fa da lauya.
Eh.
Lauyan ya ƙi zuwa kotu.
Eh.
Ya ce bai da lafiya. Kai to Allah.
Kana sane.
Idan yanzu kina da zuwa kotu, ka ce ma kotu ba za ki samu zuwa ba rana kaza.
Eh.
Alƙali na iya, yana da damar da zai ce ya yadda.
Eh.
Yana da damar da zai ce a'a, ki turo wakili.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
Ko a rubuto. A'a.
Sai su ki zuwa.
Yawwa.
Ba
Yawwa. An rena ma shari'a, ɗauki abin magana. An rena ma shari'a hankali.
Ƙwarai.
Da bakin shi ya faɗa, ya ce na ƙi zuwa.
Aha.
Ya faɗa a nan. Ya ce na ƙi zuwa. An kawo sammaci na ya faɗa.
Ni ban ma ji wannan ba ma ni. Kai san wannan kunnen na ciwo.
Ya ce ban ansa kiran kotun ba.
Tsufa ne.
Eh?
Tsufa ne.
A ni ne na yi ma, da ni aka yi ma duniya unguwar zoma. Kun ga barista na ɗan taɓa ni. Wallahi ban yi 60 ba. A? Dan ya saurayi. Ga wasu ma kafin a kira layi suna da lamba. Alo. Alo.
Allah ya taimake ordinary president.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Ka gaskiya ni a murna nake na samu na ji muryan ka yau.
A gurguje, me ya gudunmawarka in kana sauraron shirin?
Gaskiya a yanzu abin da kai, gaskiya ni ina goyon bayan wannan adalcin nan da kai.
To, mun gode.
Yawwa.
Ban yi rashin kirki ba kenan.
A'a, gaskiya tsakani da Allah, ordinary president. In ni ne kai ne na ga ma ka yi ƙoƙari har ka saurare shi, wallahi ni yanzu ma da kake gana ma har haushi da kai nake yi.
To, Allah ya baka haƙuri. Allah ya baka haƙuri.
Domin me yasa na faɗa wannan magana?
Na'am.
Ga abu a zahiri. Ga abu a zahiri ana ganin gaskiya wannan matan ga mai gidanki ya cuce ki. Ana ƙoƙari a taimake ki. Sai kuma kina na kina muku muku. Gaskiya ordinary president, ka riga ka faɗa don kada ka yi kafara.
Na gode.
Yawwa, to gaskiya kenan. Je su gama can tun da ita ba za ta goyi bayan gaskiya ba.
Mun gode.
Su je su gama a can kawai, ba wani dogon labari.
Kuma Ka san wani abu ne, yallaɓai, ka ce sunanka wane?
Sunana Musa Bala daga Zaria.
Musa Bala.
Yes, sir.
Ka san da a ce da bawan Allah nan ya zo ya fito a mutum ya nuna cewa eh, gashi gashi maganan miliyan 2 nan ita ta sa aka zo aka ƙwace mishi gida. Akwai alƙalin da ya isa ya yanke hukunci ba a ɗaukaka ƙara a kan shi ba? Allah ne kaɗai yake yanke hukunci a ce ba a ɗaukaka ƙara ba. Yau an yi wayi gari kotun koli, wato Supreme Court kenan, an wayi gari sai sun yanke hukunci kuma a dawo kan hukuncin nan a bibiya. Daga Supreme Court ma yanzu ana mai da kotu High Court ko Court of Appeal. To saboda haka, amma ka fito a mutum mana. A hakan kaji in mun ji baka da gaskiya, amma abin da suka yi suka ƙwace gida sun yi daidai? A'a, ba daidai ba ne. To sai a baka rashin gaskiyanka, su ma a ba su rashin gaskiyansu, a nemi kuɗinsu a maida musu, sannan a san abin da za a yi. Amma shi ga abin da yake faɗi, ga matar shi abin da take faɗi. Kes ne wanda in na ci gaba za mu ji kunya.
Ai gaskiya kenan ina gaya maka.
Saboda in muka ci gaba ba mu yi ma shi kanar adalci ba, ba mu yi ma shi wanda aka sake saida mishi fili adalci ba, mun cuce su, mun goyi bayan rashin gaskiya.
Haka yake. Kwarai kuwa.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Musa Bala.
Na gode.
Lambar da za a kira ita ce 09010
Na'am.
66 54 45.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Alo.
Salamu alaikum. Hello?
Ba mu cika jin raɗa ba in ana raɗa a waya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanki kuma daga ina? To gaskiya ni na kashe waya, ba wai abin nan bane, dan ba zan iya ɗaukan wannan abin ba. Ko matata ta kira ni ba ta mu da ta ce baki da lafiya ne, a lafiya na lauto, buɗe baki. In ranar da kika kira ni baki da lafiya, ina ji na san baki da lafiya. Ba da ni ba. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
Alo.
A gere.
Yawwa, sunanka?
Allah ya taimaki ordinary president.
Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
Wannan mataki da ɗauka na korar wannan shari'a ka yi daidai.
Na gode.
Abin da ya kamata kenan, saboda menene, idan ka sa baki a wannan, za ka zo kai ne za ka ji kunya, saboda su za su koma can su gaba da auratayyar su.
Na'am. Sunanka?
Sunana Shamsu Usman daga kasuwan bacci.
To, na gode, Allah.
Sannan kuma dama ina ta so kuma zan yi kira.
Na'am.
Ga manya-manyan attajiranmu masu kishin arewa. Da manya-manyan sarakunanmu masu kishin arewa. Da manya-manyan sarakunanmu masu kishin arewa.
Ka faɗi wannan.
Irin wannan ƙoƙari da kuke a wannan gidan rediyo, muna so su riƙa taimakawa su ma da duk abin da ya hore musu, ɓangaren kayan abinci da ɓangaren kuɗaɗe, su riƙa taimakawa domin a cigaba da taimakon mutane.
Eh, mun gode, amma mu ba mu goyi bayan haka ba.
Eh, dama ni
Kafin a ce mun fake da wannan abin muna bara. Arewa?
Mun san kai ba mun san kai ba za ka goyi bayan hakan ba. Shi sa muke ganin irin ƙoƙarin da kake yi.
Yanzu kaga a cikin masu sarauta.
Wata jami'a
Mai martaba Sarkin Zazzau na yanzu.
Yawwa.
Ya ce duk wani abu da ya shafi masarautarsa.
Masha Allah.
Ya ce su suna zaman sulhu a fada. Ya ce akwai a rana wani lokaci sai ka yi sulhu na kaman mutum 15, mutum 20. Ana kan sulhu, lokacin sallah yayi, a je a yi sallah, a dawo a ci gaba da sulhu.
Kaga hakan yayi daidai.
Yawa, shi ma mai martaba Sarkin Zazzau a tafa mishi mana.
Masha Allah, hakan yayi daidai. Allah ya kara mashi Lafiya shi ma.
Amin. Wato abin da zan roƙa gurinka shine, ba kuma girman kai bane ko kuma mutum yana nuna isa, don yanzu nan sai a yi maganar mutum wasali a arewa.
Wannan gaskiya ne.
Abin da nake so shine idan muka kawo mutum nan ɗakin shirye-shiryen namu wanda ke buƙatan taimako ko take buƙatan taimako, masu abin a hannu suna iya bugowa su ce na ɗauki nauyin abu kaza da wance take nema ko wane yake nema, ko kuɗin asibiti ko wani abu. Amma mu a ce an tara kuɗi an ba mu, a'a, ba ma so. Ko wani Abuja da muke yi da in wani lokaci muke ɗan tara kuɗi, akwai fahimta tsakaninmu da masu kawo kuɗin. Idan aka ce misali ana son kamar miliyan 8, ni kuma na fidda kamar miliyan 5 ko 6, daidai abin da ke aljihuna. Idan mutane suka fara tara kuɗi na cikon, da kuɗin ya cika nake sanarwa cewa kuɗin nan fa sun cika, a daina ba da gudunmawa. Idan suka ƙi, sai in kira shi wanda ke kula da account ɗin, account officer, in ce ya kulle account ɗin. Akan kulle account ɗina ya sati 2, sati 3, sannan a sake buɗewa, a cire abin da ke ciki a ba wanda ke buƙatan taimako. Mu ba ma tara kuɗi mu ije.
Wannan gaskiya ne. To don haka kamar maganar da ka ƙara, kamar maganar da ka faɗa, ina ƙara roƙo ɗin duk wani wanda ke sauran shirin nan, wanda Allah ya bashi dama zai iya taimakawa, in dai yana sauran shirin nan ya ji wannan taimako da ake buƙata, da a ƙara himma, a ƙara ƙoƙari, Allah kuma ya ci gaba da dafa maka.
Amin, Allah ya saka maka da alkhairi. Sunanka kace mene?
Amin.
Sunana Shamsu daga kasuwan bacci.
Shamsu wane?
Shamsu Usman.
Allah ya sa baka cikin waɗanda 'yan Rufa'i ya ƙwace musu shaguna a kasuwan bacci.
Wallahi ordinary president bana ciki, Allah ya tsallakar da mu.
To Allah ya tsare. Mun gode.
Yawa, in za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa.
A gyara.
Allahumma amin. 090.
Na'am.
10.
Na'am.
Na'am.
66.
Na'am.
Na'am.
54.
Na'am.
45.
Na'am.
Ikon Allah. Ga mai kira na kusa da na ƙarshe. Alo?
Alo, salamu alaikum.
Min wa alaikum salam. Sunanka kuma daga ina?
Sunana Bashir Musa, chairman na keke napep Kawo.
Na'am, a'a. Comrade, comrade, comrade.
Gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyare.
A gyere.
To Allah ya gyara mana.
Allahumma amin.
Ordinary President, Ubangiji Allah ya ƙara jagoranci.
Allahumma amin.
Allah ya ƙara maka lafiya da tsawon kwana.
Allahumma amin.
Abin da kake yi, Ubangiji Allah ya saka maka da gidan aljanna. Aljanna ma ta can sama.
Dukkan magabaki ɗaya. Dukkan magabaki ɗaya.
Ga mu kuma muna maƙotanka mun kewaye ka.
Eh, ga tabarin gidanka a gidana.
Tabarin gidan aljanna.
Eh. To a gurguje, me gudunmawarka?
Wata wannan case na matan nan. Magana ta gaskiya, domin Allah, mijinta shine cutar da ita. Saboda akwai lauje cikin nadi, ya ki buɗe mata komai, kuma a nan ana son a buɗe ya ki bari, ita kuma tana
A'a, bai ke bari ba fa. Mai mishi adalci. Ita ce bata so ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, shi bai hana ba. Ya dai nuku-nukunsa yana bayani, ni kuma ina son in fi da gaskiya saboda mu samu madafa da makama. To amma kuma ita ba haka take so ba. To saboda haka tare muka gansu. Allah ya ba su zaman lafiya. Yawwa.
Saboda in ma ƙarshe in ma ka shiga za ka zo a kunya.
Sosai ma, sosai.
Ubangiji Allah ya ƙara lafiya.
Allahumma amin. Kuma naira 100,000 da na ita mai sunan mama na alkawali, in sha Allah ana gama shirin nan za a ko transfer ko a basu muna-muna. Yawwa. Yawwa.
Allah ya saka.
Amin. Allahumma amin. Amin. Daga wannan da za mu ɗauka shi kenan, sai mu dawo nan domin na ga bakin Barista Sadau Garba, ainihin shugaban lauyoyin Brekete Family Arewa, bakin shi na mi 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 mi, ni kuma na san ba lazimi yake yi ba. 090 10 66 54 45.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan mai kira na ƙarshe kenan. Alo.
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum salam. Sunanki? Lafiya, mamana.
Na gajiya, babanmu, ya aiki?
Alhamdulillah, mamanmu. Sunanki?
Sunana Hauwa daga Millennium City.
Ikon Allah.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Babanmu, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah, mamanmu.
Ya jama'a?
Wallahi ga munan muna tare da su, suna haƙuri da mu.
Allah Ubangiji ya ɗaukaka ka.
Ya ɗaukaka mu gabaki ɗaya.
Ba ya Ubangiji, abin da kake nema duniya da lahira Allah ya baka.
Dukan mu gabaki ɗaya, har da ke baiwa Allah, mamanmu.
Allah, abin da kake wa al'umma, ya Ubangiji Allah, babanmu ya saka a cikin mizani, babanmu.
Amin, amin, mamana. Me gudunmawarki akan wannan abin nan ɗin?
Yanzu haka maganar nan da ake, ka ga nan Millennium City muna cikin keke. Wallahi abin da suke yi kenan. Sai a siyan maka waje kuɗin da bai kai ya kawo ba, sai ka ji an ce an saida wa mutane biyar waje. Wallahi baban mu, in ka ga wahalhalun da matan da suke cikin garin nan suke, abin ba a
Ai, mamana.
Na'am, babanmu.
Wallahi ba dan akan rediyo nake magana ba. Da sai in ba da shawara, duk wanda ya cuce ka irin wannan, ka neme shi kawai ka nakasa shi.
Babanmu, ka san me suke?
Yawwa.
Wallahi gidan bokaye.
Kawai ka neme shi a lungu ba kowa. Eh? Ka sha kwana.
Ana an yi aure wannan, an auri wancan, wannan abin da suke yi kenan mazan keken nan.
Mama na Hawwa'u.
Na'am, babanmu.
Zan Bayan mun gama shiri zan kira ki, akwai maganganu a bakinki, kuma irin ku ne muke son mu ɗauka a unguwanni, kuna ba mu rahoto na gaskiya tsakani da Allah.
Babanmu, na gode. Ni a wannan shirin sai na sadaukar maka da mijina, babanmu, wallahi halin ne zai baka shawarwari, babanmu, akwai matan da ake cuta a garin nan.
Babu komai. Allah ya kawo, ai dalilin da ya sa Allah ya ba da ikon layinki ya shiga kenan.
In Allah ya yarda, babanmu.
To saboda babu komai, mamanmu Hawwa'u. A gaida man da shi baban namu kuma sirikina. Ikon Allah. Ku tafa mata. Abin na damunta. Ai, wa'yansu 'yan damfara a arewa sai an fara maganan zuwa kotu da police station ka aje gefe. Ka lalibi mutum ya fito masallaci da asuba, in Kirista ne ranar Lahadi, ka tabbatar da kuɗin ba su amfane shi ba. Ba ina ziga mutane ba ne kawai, da ba da a rediyo nake magana ba, da shawarar da na ba da kenan, in za a gyara. In za a gyara. Barista Sado Garba. Wallahi, dan mutum ya ga wane ai yana kwance yau shekaran shi 3, kashi gu guda, fitsari gu guda, yana abin nan, yawwa, a ce ai akwai wasu da ya cuta ne. To amma mun rasa waye mishi wannan abin, shikenan. Domin 'yan damfara suna ganin in suka yi, sai ɗan damfara a unguwanku ya gina gida ƙatuwa, yana aure-aure, yana facakan shi kuma da kuɗin damfara, kowa ya san ɗan damfara ne shi. Yana ganin ya sayi 'yan sanda, ya sayi alƙalai, shi ya fi ƙarfin kowa. To, eh? Eh? Kun eh? Kun abu, eh? Ko ba ku eh? In a, eh. Ta.
Wato, jama'a barka da. Muna godiya ga shugaban wannan gida da yake taimaka ma al'umma, wanda taimakon nan har da mu yana taimaka mu. Inda ya fara shimfiɗa magana asibiti na ya taimaka mu.
In za a gyara, in za a gyara, in za a gere.
A gyara.
Aunty Hauwa, kina son ki ce wani abu? Ina son ki ce wani abu. Yawwa, yawwa, yawwa.
Kamar yadda ka faɗa, babanmu, ni ma da ba a rediyo muke ba, da zan yi ɗan wata magana.
Kamar
yadda ka ce, in mutum ya shekara 3 kwance kashi da fitsari yana haɗe su guri ɗaya.
Amarya shi ta gudu.
Yawwa, kaga a nan ma an yi jihadi. Domin ba lafiyan da za a tashi a je a sake cutan wasu.
Kin ga an taimaki azalumi ma.
Sosai.
Sun iya sa manyan kaya ga gadara. So a dole in ka kai su 'yan sanda ba abin da zai faru. In ka je kotu a ɗin, suna da irin lauyoyi irin nasu tsinannu, wanda sai a ta ɗaga ƙara, a ta ɗaga ƙara. Akwai wani lauya da ya irin wannan abun a Fatakwal. To kawai ni tausayawan da na yi da yake abin ya shafi matarsa, don bin shi aka yi gida, shi kenan. To da dai kaman shi kaɗai ne sai a ce, to amma yanzu na ce wani abu. In aka cuce ka, sai ku ce. In aka cuce ka, kuma ba za ka iya bar ma Allah ba, tunda Allah ya ce ka bi haƙƙinka, kuma ka san hukuma ba za su ba. Eh? Eh kam. Da an fara maganin su haka, mutsiyata za su canza. Yara wanda ke sha'awan su shiga damfara za su gane cewa abin mu muna yara, abin da ya hana mu sata, ganin matakin da ake ɗauka kan ɓarayi muna yara. A lokacin muna 'yan da abin nan. In aka kama ɗan fashi wanda aka tabbatar ɗan fashi ne, a duro ake ɗaure shi. A bainin jama'a za mu zo Da iyayenmu za su kawo mu, dole mu zo mu gani. Kakau kakau, a ja gawa a ƙasa a wulaƙance, sai babanka ya ce to kaga in kai sata kaga. Amma wayan zai da kayi magana sai a ce yanci yanci. Ɓarawo ma ana duka shi waya ce yu ina da yanci. Ka kama ɓarawo a gidanka ya hauro katanga da tsakan dare, ya abun nan, ka abun nan, sannan a ce ka abun nan. Eh? Irin wannan tun da ka san ana abun nan, in ka abun nan sai ka ja shi waje can.
In za a gyara.
Ya gyara.
In za a gyara. Yanzu
Da ɗan damfara da ɓarawo ɗaya suke.
Haka yake.
Haramun haramun ne. Ci gaba.
Maganan da muka fara shimfiɗa da ita kenan, cewa insha Allahu daga gidan nan za a fara gyara. Abin da ya sa muka faɗi haka, yanzu wannan sanarwar na san ba inda ba a ji maganan nan ba. Abu mai in ba a yin doka a yanda ya kamata, mutane za su fara ɗaukan fansa. Maganar da muke cewa a gyara yanda ake shari'a, lauyoyi marasa kyau a cire su, wanda a san cewa akwai makoma.
Yi haƙuri mamana, kun san in lauya ya maka ba daidai ba, akwai inda ake kai ƙarar lauya. Kuma lauya in aka yi bincike aka kama shi da laifi, kana iya kawo ƙarshen zaman shi lauya a duniya.
Haka yake.
Kuna da labari?
Haka yake.
Alƙali in yayi maka ba daidai ba, akwai inda ake kai ƙarar alƙali.
Haka yake.
Yanzu a Kebbi akwai wani alƙali da aka kawo ƙaran shi, muka shiga magana, yanzu ba tsohon alƙali yake ba, korarren alƙali yake. Gwamna ya shiga magana, an kore shi alƙalanci. Saboda haka wani alƙali ya zo yana maka kumfan baki, ba Allah yake ba. Ba Allah yake ba, alƙali yake, ba Allah yake ba. In yayi maka nan, sai a yi nan. Ya? Ya haƙuri mamana.
Yanzu 'yan sanda, mafi akasarin zaka ga cewa ƙararrakin da ake kawowa, ɗan sanda ne suke tauye haƙƙin mutane. Ɗan sanda, kiran da zan yi ga hukumar Police Service Commission, Police Headquarters, Human Rights Commission, duk wanda suka san suna da faɗi aji, su san yadda za su horar da 'yan sanda don su yi abin da ya kamata. Idan 'yan sanda na take haƙƙin mutane, idan 'yan sanda na wulaƙanta mutane, mutane za su ɗau fansa, za a fara ɗau
Mu ba mu ce a ɗau fansa ba fa.
A wannan ai mutane ne.
Ni dai abin da na ce,
Ni ma bari
na ce wani abu. Ku tafa wa mamanmu. Za mu ainihin shiga ɗakin shirye-shiryenmu na Abuja. Akwai cikin malamai na, shi malami ne kuma mai horar da malamai, ya Dr. Yahuza, a bashi abin magana ya ɗan ce da mu wani abu, yana can birnin tarayya Abuja. Allah shiga wata malam.
Na'am, Honorable President. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Mr. Ordinary, muna ƙara addu'a Allah subhanahu ta'ala ya ƙara taimakonka.
Amin.
Wannan ƙwazo da himma da ka sa a gaba, ganin cewa abubuwa sun tafi daidai a arewa, Allah cika maka burinka.
Amin.
Allah ya sa tun a zamanin rayuwarka komai ya daidaita insha Allah.
Amin.
Waɗanda suke taimaka maka na bayyane da na ɓoye, Allah taimake su.
Amin.
Masu bibiyanka da sharri na bayyane da na ɓoye, Allah karya su.
Amin.
Wannan shiri da ake yi, mataimaka hanka na cikin gida, Allah ƙara musu hazaƙa.
Amin.
Irin su ita Anti Maryam, ɗan Hajiya, da dai dukkan sauransu masu taimaka, Allah taimake su baki ɗaya.
Amin.
Babu shakka yau mun samu wani darasi na musamman, musamman kan case wannan mutane guda biyu da aka yi a nan Kaduna. Ya nuna cewa wannan gida gaskiya ake so a yi, kuma kan ta ake tsaye. Kuma ya ku masu kawo korafi, duk wanda zai da korafi ya kamata ya shirya akan gaskiya, ka yi bayani na gaskiya, domin gaskiyar ka ce za ta taimake ka ko ina ka shiga. Kuma mutumin da ke so taimake ka, in ma kai ka san kana da laifi, ka zo ka ga masa laifinka, zai san inda zai kama maka. Amma an kai ƙoƙari ka binne abu, to fa shi ilimi da basira, duk wanda ya kai shekara 20, 30 a wannan aikin, kai ko sauraro mutum yake, dole ya samu ilimi.
Barantana da wannan gwagwarmaya shekara da shekaru. Saboda haka abin da aka yi akan wannan bawan Allah ko wannan bayar Allah, ba a yi mata abin da ba daidai ba, a'a, an yi ne don a gyara. Kuma su mazaje, don girman Allah, su daina wa mata wato babakere da kaka gida da kuma cika waje. Sau da yawa idan abu ya haɗa mata da miji, to za ka iske tasirin ƙarfin maza akan mata, sai ga mace ta yi rauni a inda take da hakkinta, musamman in abin ya shafa mijinta. Kuma da mun faɗin gaskiya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga cewa qul haqq wala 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 ko da kanka ne. To so da yawa an ta shafi kanka din tana da wahalar faɗuwa, ko ta shafi wani naka tana wahalar faɗuwa. Sai ka iske ana ƙoƙarin a bata wani kariya, domin a bisa dukkan bayanai tun takun farko na wannan bawan Allah, wani magana akwai lauje cikin naɗi, kuma akwai rashin wato bayyana abu, fayyace abu dalla dalla, wanda daga takun sa din aka gano wannan magana din. Shi ordinary ya so ya gyara masa, ya ce akwai bayani a gaba, ba bayanin da ma bayani a wajen daman. Shi bayani ai shi ke kansa bayani, idan ba ya bayani ba, bayani bai fito bayani ba. Allah sauke. Don haka muna ƙara addu'a, Allah ƙara taimako wannan gida. Ordinary, Allah ƙara taimakonka. Kuma kada Allah ya saka gajiya. Kuma kamar da kullum nake ƙara gaya maka, kai fa likita ne, kai fa likita ne, ordinary president. Kuma likitan nawa? Na mahaukata, mahaukatan ma masu cizo. Kaga sai kai haƙuri kenan. Kana ƙoƙarin ba su magani, suna ƙoƙarin karya maka yatsa. Kana ƙoƙarin ba su magani, suna ƙoƙarin fasa tukunyar maganin. Wallahi sai kai haƙuri. Don haka waɗannan mutanen mu na arewa, aikin da kake ya fara kai ko ina, da wanda suke gidajensu, da sarakunanmu, da 'yan siyasanmu, da 'yan kasuwanmu, da mazanmu da matanmu, kowa yana ji yana gani, kuma Allah na bayyanawa. Da haka sai ƙara haƙuri. Allah ƙara taimakonka, Allah sa mu akan daidai. Allah kuma ya saka kowa da alheri.
Amin.
Ina gaisuwa ga mutanen Kaduna.
Allah shiga wata malam Dr. Yahuza.
Ita wato bari. Na'am.
Dr. Yahuza.
Ina jin ordinary president. Na'am.
Kaga yanzu a Abuja ba in muka gama muka ce mutane su koma gindin mangwaro nan, ana samun matsala da su? Ba a samu. Amma nan Kaduna
A ba a samu. Ba a samu.
To nan Kaduna mun ware musu guri wanda za a kula, za a saurari mutane. Mutanenmu na arewa sun zo sun caci rundo a nan bakin abin nan. In ka ce mutum ya matsa ya ƙi matsa, to na gaya ma ɗan hajiya ba faɗa. Su ɗin ma na Abuja sai da muka yi maganin su. In aka ce a koma baya, wanda ya ƙi koma baya, za mu sa kamara da bai sani ba mu ɗauki hotunansu. To in Allah da duk wanda aka ce ya koma bayan nan ki koma ba, ba wanda zai yi kes ɗin shi a nan. Ba za mu ce ka daina zuwa ba, za ka yi ta zuwa har sai ka gaji ka gudu. Yawwa, taurin kai ya ja maka. Anti Maryam.
Ya ja wa mutum.
Na'am, ordinary president. Ina wuni sa?
Kina lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Sannu fa. Kai, akwai gajiya a idanun nan.
Thank you, ordinary president.
Allah ya miki albarka.
Na gode, ordinary president.
Allah ya kawo miki miji nagari.
Amin ya rabbi.
Ai, ka ji har da ya rabbi ai. A nan muka zo ƙarshen wannan shirin a madadin su Oga ɗan Hajiya da ɗaliba mai neman mai son mai neman makama Hausa da ta abin nan.
Me yi ma ƙasa hidima.
Hidim Allah da kuma sauran abokan aiki na su oganni na su Oga Hajiya, Oga Rabi da sauransu da sauransu, da injiniya Ayo, kana ci kaman baka ci da sauransu. Sai gobe idan Allah ya kai mu in za a gyara.
A gyara.
Ka kake baba kai daga ka sai dai da taro.
Allah yanke taimaka wa jigo mai gida.
Da taro sai an sha wuya tilasu mai gidanmu.
Allah taimaka wa jigo mai gida.
Alhaji aljan kake ko taɓe ka sai an kan hakansa.
Allah taimaka wa jigo mai gida.
Muje da ya zaki, muje da ya gamji kowa taɓa sai aiki. Allah ya iya maka. Amin.
Murdo rediyon mu